Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar Amarya kashi na 37 na marubuciya Rahama Kabir. Da ƙyar Hajiya ta miƙe ta wuce sashen su Sakina ma ta shiga ɗakinta ta gabatar da sallah. Ta san Hamid baya shigowa gida har sai an yi sallar isha'i, amma saboda abin da ya faru tana son yin magana da shi ya sa ta kira shi a waya, sai dai kuma bai ɗaga ba, hakan ya sa ta haƙura akan har ya dawo. Don bai dace a bar su Asma a wajen 'yan sanda ba tunda da aurensu. Hamid kuwa na idar da sallar magariba suka wuce gurin 'yan sanda shi da Abba, don dama da suka fita sun yi maganar za su je, duk da Abba ya so a bar su su kwana jikinsu ya gaya musu. Hamid ne ya dage a kan gwara je ɗin. Hamid direban gidansa ya kira ya fito masa da mota kai yara makaranta da ita suka je gurin 'yan sanda. Cikin ikon Allah DPO yana ganin Hamid ya gane shi don ya taɓa siyan mota a gurinsa, kuma a lokacin ya yi masa mutunci wanda ya sa suka zauna suka tattauna maganar har DPO ya ba da belin su a kan da safe za su dawo domin a yi kes ɗin domin a kashe shi a nan. Suka yi mishi godiya bisa karamcin da ya musu, ko sisin su ba su amsa ba, kana suka baro station ɗin suka dawo gida. Sai dai Hamid da Abba an sauke su a masallaci don gabatar da sallar isha'i. Sasu ma aka ƙarasa da su gidan Hajiya, kana direba ya dawo ya fakin mota a gidan Hamid. Bayan sun yi sallah Hamid gida ya shigo ya samu guri ya zauna a falo. Yadda suka gan shi ya sa suka bar su bayan sun yi masa sannu da zuwa. A lokacin Sakina ta fito ta zauna tana duban sa cikin kulawa. Barka da shigowa. Yauwa, akwai sauran gurasan nan ne? Ta ce gashi can na haɗa maka yana dining haɗe da zoɓo. Ya ce kin kyauta, ko kun ci naku ne? Ta ce eh, bayan magariba yara suka ci. Ni na kasa ma ci wallahi, ka san tashin hankali ya hana ni sukuni. To sai ki tashi mu je ki ci, dama tun da na ga kiran ki ɗazu na san zancen sa Asma za ki yi mini. To ki kwantar da hankalinki, mun je da Abba sun dawo suna can gida. Ta ce to alhamdulillah, Allah ya kyauta na gaba. Ta ambata tana miƙewa. Hamid ya amsa da amin sai ya miƙe suka wuce dining. Nan ta zuba musu suka fara cin abincin. Hamid yana yi mata hirar abin da ya faru a gurin 'yan sanda sai wayar Hamid ya shiga ƙara. Yana duba ya ga Madina ce sai ya basar ya ci gaba da abin da yake yi. Har ya katse ta kuma kira bai ɗauka ba. Sakina ta dube shi ta ce Hamid ka ɗauka mana. Wataƙila mai uzurin kiran uzuri ne. Madina ce fa bana son damuwa sam. Ta ce ba dai ai ya dace ka ɗaga ka ji uzurinta tunda ɗazun nan na ji mahaifiyarta ta ce asibiti za su tunda tana ta zubar da jini. Guntun tsaki ya ɗaga wayar lokacin kira na uku ya shigo, yana ɗauka ta fara da cewa Hamid ka nuna mini iya son da kake mini yanzu. Na tabbatar da ba sona kake yi ba, jikina kawai ya ruɗe ka ka aure ni. To ka sani sai Allah ya saka mini. Amma ka san yau ni ce da girki ga kuma abin da ƙannenka suka yi mini. Amma ka kira ka ji halin da nake ciki ya gagare ka. Ga shi har cikin jikina suna neman zubar mini da shi, har zuwa yanzu zubar jini nake. Madina yaushe kike da ciki? Sannan da wanne kike so na ji? Bayan mahaifiyarki ta ɗauki matakin da ta ga shi ne daidai, don haka ni babu wata magana da zan yi da ke. Iyaka in baki haƙuri sai kuma gobe in mun je gurin 'yan sanda sun yanke hukunci tun daga ke har momi ba ku ɗauki aurena a bakin komai ba. Madina ta ce haka ma za ka ce? To Allah ya isa ban yafe ba, ka cuce ni ka rusa mana rayuwata. Na yi da na sanin saninka. Wallahi Hamid kuma ina ɗauke da cikin ka ban. Bata ƙarasa ba ya kashe wayar ya dafe kansa saboda ɓacin rai. Kusan duk Sakina ta ji komai da suka tattauna, bata ce masa komai ba ta ci gaba da cin abincin. Hamid sai da ya ɗauki kusan minti 10 a haka kafin ya saita kansa ya ja guntun tsaki ya ci gaba da cin abincinsa. Idanunsa har ja suka yi tsabar ɓacin rai. Haka dai ya cusa abincin ba don yana jin daɗinsa ba sai don kusar da yunwar da yake ji.
Bayan sun gama, Sakina ta tura yaran ɗakin suka kwanta, ita kuma ta rage kayan jikinta, ta saka doguwar rigar bacci, ta saka hula, ta zo falo ta zauna kusa da Hamid. Dan ya kishingiɗa ne a doguwar kujera ya rufe idonsa. Haka ta ɗaura ƙafarsa a cinyarta ta shiga matsa mishi. Abba Mufida, dukkan tsanani yana tare da sauƙi, kuma kowane abu in ya faru ƙaddara ce kuma a rubuce ne daga Allah. Ka sassauta zuciyarka domin damuwa ko tunani ba zai yi maka maganin matsalarka ba face addu'a da mayar da komai ga Allah. Insha Allah sai ka ga ya warware maka komai cikin ikonsa. Buɗe ido Hamid ya zuba mata idanu, shi ma ita ma shi take kallo, fuskarsa cike da murmushi. Ganin ba zai yi magana ba ya sa ta ɗaura da cewa ko da a ce Madina ce ba ta da gaskiya, to su Asma sun take dokar shari'a, bai dace su biyo ta har gidanta ba su dake ta. Don haka kar zuciya ko fushi ya sa ka yanke mata hukuncin da bai kamata ba, ka yi mata adalci kamar yadda su ma suka yi musu uzuri. Sannan ka ga ba ta da lafiya, ko yaya in ka nuna kulawa a gare ta za ta ji daɗi, za ta gane ka damu da ita. Don haka ita aka yi wa laifi ya kamata a rarrashe ta a ba ta haƙuri. Ka yi mana afuwa bisa wannan maganar da na yi maka. Na san ba hurumina ba ne, sai dai ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne. Ba zan so ni ma haka ta faru da ni ba duk da tana matsayin kishiyata. Na fahimce ki Sakina, domin gaskiya kika faɗa, sannan ita gaskiya ɗaci gare ta, ko da hakan bai mani daɗi ba dole in yarda da zancen ki domin daga ƙin gaskiya sai ɓata. Ta ce na gode da ka fahimce ni, Allah ya daidaita lamarin ya sa iyakarta kenan. Ya amsa da amin, kana suka ci gaba da kallo. Lokacin bacci da ya yi suka miƙe zuwa ciki. Madina tun da Hamid ya kashe mata waya ta dinga rusa kukan baƙin ciki, sai duk ta jima ta gaji da aurensa don babu abin da ya kawo mata face baƙin ciki da ɓacin rai. Ta kashe kuɗinta domin biyan buƙatar ta duk a banza, sannan a ce ƙannensa suka zo har ɗaki suka dake ta amma ya rasa abin da zai saka mata sai maganganu marasa daɗi har yana kashe mata waya. A haka mami ta so ta same ta tana kuka, ta zauna cike da ɓacin rai tana cewa ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙari ki kashe kanki a banza saboda namiji. Tun farko wannan nake ta guje miki kika ce Hamid yana son ki bai da matsala. Ya yaudare ki da daɗin baki. Don haka ni da za ki ji tattawa da kin haƙura da wannan auren har Allah ya baki nagari. Madina, kina da kyau da ƙuruciya, za ki samu namijin da ya fi shi komai, ƙila ma ki auri saurayi mai gata da kuɗi. Cikin nan ma cire shi za mu yi don ba zan yarda na haɗa zuri'a da su ba, gayyar tsiya. Jin furucin momi da zancen cire ciki ya sa Madina ta kimtse kukanta ta ɗago tana duban momi. Ni dai ba za a cire mani ba don ina so. To ai wannan cikin shi zai hana rabuwar ki da Hamid, don haka ki zauna ki yi wa kanki tunani, amma in kin ce za ki zauna da shi ba zan hana ba, sai dai jiki magayi. Tana kai maganar ta nan ta miƙe ta fita da ido Madina ta raka ta tare da curewa ƙofar da ta fito ido. Ita ma a yanzu ji take ba ta son sake zama da Hamid, in ma za ta ci gaba da zama da shi to dole ne sai ya cike duk wani sharaɗa da za ta gindaya masa, sannan kuma ita tana son cikinta ko da ba za ta zauna da Hamid ba, ba za ta so ganin gudan ko da ba za ta zauna da Hamid ba, za ta so ganin gudan jininta a tare da ita. Haka ta raba dare tana tunanin ta haka ta tana kanta sukuni, haka barci ya ɗauke ta. Da safe momi ta shigo don ta tashe ta amma me sai ta ganta cikin jini male-male, ciki dai ya fita. Da salati ta haura gadon ta taɓa jikin Madina ta ji yayi mugun zafi. Cikin tashin hankali ta fito ta kira Ladi. Ita ce ta taya ta yi wa Madina wanka suka shirya ta, kana momi ta wuce da ita asibiti. Ko da suka je likita ya duba ciki ya fita, akwai kuma sauran datti da dole sai an yi mata wankin ciki. Ya daura da cewa Allah ya kaddara dole sai ya fita, amma na so a ce kun kwana a nan domin ta samu kulawa mai kyau.
To likita, ya za a yi? Gwara ma da ya fita, dama shi ne nake tunanin zai kawo min cikas. Yanzu a yi mata komai da ya dace. Muna buƙatar saka hannun mijinta, in yana gari a kira shi ya zo. Likita, ka yi mata komai, ni zan saka hannu, ba na son damuwa. Ya ce haƙƙinsa ne, ya kamata ya zo ɗin. Likita ya faɗa yana ci gaba da rubuce-rubuce. Momi ba don ranta ya so ba haka ta fito ta isa ɗakin da aka kwantar da Madina, ta ce mata ta kira Hamid ta faɗa masa za a yi mata wankin ciki ya zo, likita yana son ganin shi. Yanzu Momi shikenan sun yi sanadin zubewar cikina, wallahi ba zan taɓa yafe masa ba. Ta ƙare maganar cikin kuka. Momi fuska a ɗaure ta ce, ai ni na ji daɗin fitar cikin, me ya amfanin haɗa zuri'a da Hamid, kuma wallahi ba za su sha ba sai sun san sun zubar miki da ciki. Ta ƙare maganar tana kwafa ta girgiza kai ta zauna a kujera kusa da gadon Madina, ita kuma Madina text kawai ta tura masa ta ajiye wayar gefenta. Hamid dama ya wayi gari da nufin zai je gidan su Madina ya duba jikinta kafin su je station, don sosai maganar da Sakina ta yi masa jiya ya zauna a zuciyarsa. Ya gama shiryawa Sakina ta fito daga kicin ta same shi a tsaye yana saka maɓallin rigarsa. Sai gurin 'yan sanda kenan? Ta tambaye shi. A zan je duba Madina tukunna, daga can sai mu ƙarasa. Na san Abba zai ta sakiyarsa Asma. Ta ce to Allah ya sa a daidaita ya kyauta gaba. Ya amsa da amin kana suka yi sallama ta raka shi har ƙofar falo. Ya tafi kana ta koma ciki don ta ƙarasa aikin ta ta je gidan Hajiya don yin jajen abin da ya faru. Hamid ya tada mota kenan saƙon Madina ya shigo, ko da ya duba bai kira ta ba, ya tuka mota ya wuce asibiti don ya san asibitin da gidansu suke zuwa. Ko da ya isa wajen likita direct ya wuce nan ya masa bayanin komai, ya ce ba damuwa a yi mata duk abin da ya dace, ya ba shi takarda ya sa hannu kana ya ce duk wani abu da aka kashe shi zai biya, kar su karɓi kuɗin mahaifiyarta. Sannan ya fito ya nufi ɗakin da likita ya ce sun kwantar da ita. Hamid da sallama ya shiga, sai dai daga momiyar Madina ba wanda ya amsa mishi. Ya tsuguna ya gaida momi amma ta kawar da kai bata amsa ba. Ƙarshe miƙewa ta yi ta fice daga ɗakin. Hamid jiki a sanye ya miƙe ya isa jikin gadon Madina ya tsaya. Ya ƙarfin jikin? Allah ya baki lafiya ya sa kafara ne. Hamid, ba na son ganin ka, dan Allah ka fita ka bani guri, kuma ka sani zaman mu ya ƙare dan ba zan ci gaba da zama da kai ba. Na tsane ka. Yadda take maganar zafafe take yin sa dan har cikin zuciyarta tana nufin rabuwarsu. Hamid ya haɗiye malolan baƙin ciki ya dube ta da kyau. Madina, kin san ba zan taɓa goyon bayan ƙannena ba in barki matsayinki na matata. Ni ma zan so hukuma su yi masu duk hukuncin da ya dace domin sun taka shari'a. Don haka ki yi haƙuri don Allah, kuma kin san ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba, ki ma daina wannan maganar. Ƙarya kake, wallahi ba ka so na, ka fita ba na son ganin ka. Azzalumi macuci, gashi nan sun zubar mini da ciki kuma wallahi sai sun biya abin da suka yi mani. Amma Madina, dama kina da ciki baki sanar da ni ba, ban san ya kika ɗauki aurenmu ba sam. Ka damu da ni ne da har za ka sani? Ina ce amai na yi ka ci mini mutunci ka tafi ka bar ni ina rashin lafiya har sai da momi ta zo ta ɗauke ni ta kawo ni asibiti. Ka tsaya ka tambayi me ke damuna, ka tsaya ne? Ta ƙare maganar tana tsare shi da ido zai yi magana likita ya shigo tare da wasu nurses ya ce za a kai ta ɗakinta za a yi mata wankin ciki. Hamidu ya ce ba damuwa, nan suka ɗauke ta a wani gado suka wuce da ita. Ya fito farfajiyar asibitin ya kira Abba ya sanar da shi. Abba ya yi salati ya ce, to ka tabbatar da ka zauna a yi mata komai har a gama, ya kamata ka nuna kulawarka za su ji daɗi. Eh, dama na aje komai zan jira, yanzu ma zan kira DPO na sanar da shi, in ya so gobe in Allah ya kai mu sai mu je a kashe kes ɗin. A haka suka aje maganar. Abba dama yana falo, nan ya kira su Asma ya dinga surfa musu faɗa kamar zai ari baki. Nan yake sanar da su Madina ta yi ɓari. Ba ƙaramin nadamar abin da suka aikata suka yi ba, sai ba wa Abba haƙuri suke yi. Hajiya dai bakinta gum don ta ƙi yarda ta sa baki a maganar faɗan ya dawo gurinta don ta san halin Abba tas zai wanke ta.
Cikin hukuncin Allah an yi wa Madina wankin ciki an gama lafiya har ta samu bacci. Hakan ya sa Hamid ya bar asibitin ya je ya jido mata kayan ciye-ciye don dai ya ƙara wanke kansa. Duk kuwa abin da ya bai burge Momi ba, don Allah Allah take yi a gama komai su koma gida ya sakar mata yarinya. Madina sai da ta kwana 2 a asibiti kafin aka sallame ta ta warke sarai, sai sauran samun ƙarfin jiki. Su Abba da su Hajiya har ma da su Asma sun zo dubiya. Sakina ma sun zo da Hamid, sai dai sam ba su samu fuskar arziki ba, da Momi kamar za ta rufe su da duka. Madina kam juya musu baya ta yi don ba ta amsa musu sannan da suka yi mata ba. Sai ranar Alhamis suka je police station, nan fa aka yi dambarwa da Momi ke kashe ido tai akan ba ta yarda ba, lallai sai an tura su kotu an amsarwa 'yarta 'yancinta. A ranar da bacin rai aka rabu, ganin fa Momi ta ɗauka da zafi, hakan ya sa Abba da Hamid suka je suka samu yayin Madina mazan wanda su ne suka ba su aurenta suka tattauna. To washe garin Juma'a da suka koma station, yayin Madina su ne suka yi wa Momi fin ƙarfi akan a rufe kes ɗin. Aka saka su Asma suka ba da haƙuri, Momi har kuka ta yi don baƙin cikin yadda suka nuna mata fin ƙarfi akan 'yarta. To bayan an sasanta an ba wa juna haƙuri, a nan ne Madina ta ce tana da magana. Aka ce an ba ta dama ta yi, ta ce, "Ni ina da sharaɗi akan zamana da Hamid. In har kana son na ci gaba da zama da kai, dole ka sauya mini gida, sannan ka sama mini masu yi mini hidima mutum biyu zuwa uku. Sannan kuma dole ne ka bani motar da kai mini alƙawari lokacin aurenmu. In kuma ba haka ba to sai dai ka sake ni." Ta kare maganar tana kallon sa ido cikin ido. Hamid kasa magana yana duban ta, nan yayin ta suka rufe ta da faɗa, Momi ta saka baki. A taƙaice tsiya-tsiya yayin ta suka bar wurin, suka ce sun bar maganar, in Momi ta kashe mata aure wannan ruwansu. Suka ba wa Hamid haƙuri kana suka tafi. Hamid ma bai ce komai ba, ya ce zai yi tunani a kai. Haka dai aka ƙare maganar akan za su ƙarasa tsakaninsu. An dai riga da an rufe kes ɗin su Asma, kuma Hamid dama shi ne ya ɗauki hidimar asibitin Madina har ma da ƙarin kyautata mata. Don duk abin da take son ci shi ne yake siya ya kai mata gida. A haka suka dawo gida. Abba da Hamid suka tafi masallacin Juma'a, su Asma kuma shiryawa suka yi zuwa gidan biki tare da Sakina da ranar ne ɗaurin aure. Bayan sallar isha'i Abba ya haɗa yaran duka a falo har da Hamid ya yi musu faɗa sosai akan abin da su Asma suka aikata wa Madina, ya ɗaura da cewa, "Ban san ya aka yi kuka sauya tarbiyyar da na yi muku ba, kun yi aure madadin ku yi hankali sai kuma ku ƙara lalacewa. Idan mahaifiyarku ta faɗa muku magana son ranta a kan matan Hamid sai ku hau ku zauna ba tare da bincike ba, ko an ce ita ba ta laifi ne. Da ba ta shiga harkar matansa ba, na tabbatar da ba su raina girmanta ba, ko ku surukanku sun takura muku ne. Don haka ba ku ɓullo da hanyar da zai ɓulle muku ba, ku gyara rayuwarku matsawar kuna son ganin daidai. Kai kuma Hamid, ina ganin ka sama Madina ɗaya daga cikin gidanka ta koma can, don ina ganin raba matanka shine zai kawo maslaha a tsakaninsu. Sannan kuma batun 'yan aiki ka sama mata guda ɗaya wacce za ta ɗauke duk hidimarta. Haka ma Sakina dole ne ka sama mata ɗaya wacce za ta taya ta aiki. Batun mota kuma ka tabbatar in har za ka ba wa Madina to Sakina ce a farko ka fara ba ta kafin ita amaryar. Ina ganin in ka yaka ka sama kanka matsala, kuma ba na son daga aure a fara da zancen saki, ka yi mata abin da take so matsawar bai saɓa wa addini ba ko kuma bai takura ka ba, sai a zauna lafiya." Abba, wallahi ba na sha'awar raba gidan nan saboda ina fatan kan yarana su tashi a haɗe. Amma tun da ka ce a raba zan yi hakan. Sai dai batun mota ne ko zan ba su sai nan gaba zan je na same ta da maganar, in hakan ya yi mata shi kenan. Ya ce, "To madalla, Allah ya muku albarka, za ka iya tafiya gidanka, na sallame ku." Hamidu ya miƙe musu sallama ya wuce gida, su masu Asma ɗakin da suka sauka suka wuce, sai Salim da ya wuce nashi ɗakin.
Falon ya rage daga Abba sai Hajiya, ita ma bai bar ta ba sai da ya mata faɗa sosai akan abin da ya faru, ya ɗaura laifin kacokan ya ɗaura a kanta. Bai dace a matsayinki na uwa gare su ki riƙa faɗa musu abin da ya faru a nan ba, suna gidajen aurensu, ki bar su su yi zaman natsuwa. Amma ko me aka yi sai ki kira ki faɗa musu, hankalinsu kuma kullum yana nan, ba za su mayar da hankali su yi zaman auren da ya dace ba. Sannan ke da kike babba, in ba ki hana tashin hankali ba bai dace ki haɗa a yi ba. Ki riƙa riƙe magana a cikin ki, kina haƙuri da kawaici. Ki daina sakawa surukanki ido. Ki bar su su yi rayuwarsu tun da ke ma babu wanda ya takura miki. Don Allah ki gyara zuciyarki, ki ɗauki yaran nan ɗaya suke da naki, domin su ma 'ya'yan wasu ne, ba wanda zai so ya ga ana ƙuntatawa nashi. Ya kare maganar yana jan numfashi. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, insha Allah zan gyara. Don abin da ya faru ya zama izina sosai a gare ni. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Na gode Alhaji, Allah ya ƙara girma ya sa albarka a dukkan zaman auren yaran nan. Amin ya ambata, kana ya ɗauki remote ya sauya tashar da yake so ya kalla. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.